Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miyosmiti. Ma'ana na yi nadama na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A baya mun tsaya ne a inda cikin zumuɗi Nana ta ce, wallahi yanzu Yusuf da Aisha sun daidaita kansu. Kawai ku bar ni na je na duba Ahmad. A hankali Baba Bello ya ce ba komai, dama Ahmad mun dawo da shi, yana cikin Abuja. Kuma dama ni ma akwai wata shari'ar da za mu yi a satin nan kuma a Abuja ne za mu yi ta. Duk da dai mutanen Taraba ne, Jukunawa ne, sai ku taya ni da addu'a don za su iya yin komai a kaina. In zan je za mu tafi tare, to Allah ya kai mu suka amsa baki ɗayansu. Rabbu kuma ya kare ka daga sharrinsu. Amin ya amsa tare da rufe musu taron da addu'a. Wata ranar Juma'a da yamma liƙis Yusuf ne tafe cikin ƙwarewa yake driving cikin nutsuwa. Ya yi fakin a harabar gidan kaka. Cikin takun muskilanci ya nufi cikin gidan, a falo ya same ta riƙe da mayafinta. Tana ganin shi ta ce, yawwa Aisha, ki yi sauri ki fito mu tafi. Ga Dudabe ya zo zai rage mana hanya mun huta tafiya da ƙafa. Ko Dudabe? Ta faɗa tana kallon idon shi. Fuska ya ƙara murtukewa ya kalle ta a yatsune ya ce, da yake ni bawanku ne ko? Da ban zo ba fa, kawai daga ganina sai ki wani ce ni zan kai ku? I ɗin sai ka kai mu. Sarkin baƙin hali kawai. To zan gani ai, ya ce cikin yatsune fuska. Ɗaki ta shiga da sauri sai ga ta kuma ta fito tana mita. Mutum ya shiga wanka kamar mai canza fata don jaraba har yanzu fa ko wankan ba ta fita ba. Ko wankan ba ta fito ba. Bai kula ta ba kuma bai yi magana ba, tsaki ya ɗan ja. Cikin ranshi ko wani sanyi ya ji. Dama fitowar na dole ne don ya rasa yadda zai yi ne da abin da ke damunsa. Cikin sauke ajiyar zuciya ya miƙe cikin ɗakin ya nufa. Da sauri kaka ta ce, kai Dudabe ina za ka je? Ban sani ba, ya ba ta amsa a kuɓule. To me za ka yi a ɗakin? Ta kuma tambayarsa. Gun matata zan je. Ko za ki hana ni ne? Ya ba ta amsa cikin mamaki ta ce, to su matata manya. Juyawa ya lokacin da yake dab da shiga ɗakin ya harare ta ya ce, ko ban kai ba ne ba, na shiga gun matata. Kai ta jijjiga cikin sakin baki ta ce, a'a ban ce ba, Allah ya kiyaye hanya a fito lafiya, ni ma na yi gaba. Yauwa, da ko kin yi wa kanki adalci. Ya faɗi tare da shigewa ciki. A hankali ya zauna a bakin gado cikin ajiyar zuciya ya ɗan ture kayan da ta fitar da nufin sawa in ta fito. Filos ya jawo ya kwanta a cikinsu a rigingine ido ya lumshe cikin wani irin sabon yanayi. Ita kuma cikin sauri-sauri ta kammala ta fito ɗaure da tawul a ƙugunta. Don idan ta kai shi kan ƙirjinta ba zai rufe ƙugun nata ba. Bakin gado ta matso gami da ɗan jawo gefen tawul ɗinta tana ɗan goge damtsen hannunta tana ɗan yarfa hannu. A hankali ya ji feshin ruwa na sauka a fuskarsa, ido ya ɗan buɗe cikin bugawar zuciya. Da sauri ya rumtse idon nashi ganin ta a haka zai ɗauke mai numfashi. Ita kuwa duk abin da take yi bata ma san da shi a gun ba, shi yasa take ta rausayawa. Shi yasa take ta rausayawa ko a jikinta. Mai ta ɗan lakato ta murza a hannunta ta ringa shafawa a jikinta. Shi kuma idon shi sun ƙi yarda da hukuncinsa na rumtse su ya hana su ganin abincinsu. A hankali ya buɗe ido daidai lokacin da ta sunkuyo da kanshi. Daidai lokacin da ta sunkuyo ta kanshi da nufin lalubo kayanta. Ƙirjin shi ne ya ringa bugawa da ƙarfi da ƙarfi, a take hankalin shi ya fara barin jikin shi. Lokaci guda ya ji wani irin sanyi na ratsa shi, tuni ya ware idon shi ras. Da ƙarfi cikin hikima ya wani irin ajiyar zuciya a daidai lokacin da ya ji ta a kusa da shi. Ita kuwa ba ta ma san da shi a gurin ba sai lokacin.
Cikin firgici ta saki ƙara da ƙarfi, cikin kuka da kiɗima take kiran kaka. Wayyo kaka, kaka ina kike ki zo na shiga uku. Duk ta kiɗime sai kai mai bugu take. Ƙara matse ta yi cikin ƙarfin hali ya zare harshen shi daga kanta. Murya na rawa ya ce, ke ki dawo hankalinki. Me kike ta ihu, ni ne fa Hamma Yusuf ɗinki. Ita dai sai buge shi take yi, yanzu ta gane shi, amma ba ta bar bugun ba. Da ƙarfi ya haɗe hannayenta duka biyun ya riƙe da hannun shi ɗaya. Ƙara ta kuma saki cikin fiffizgewa, ƙara matsowa ya yi da ƙarfi ta ce, Hamma Yusuf, kashe ni za ka yi ne? Kai ya jinjina cikin sanyin murya ya ce, ke dai kike son kashe ni. Cikin tsiwa ta ce, ni ba na son mugunta da iskanci. Wallahi ka fita hanyata ko in kira kaka in gaya mata. Mugu kawai azzalumi. Sakin hannun ta yi ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗa ƙirjin shi, matse ta yi da gaske. Cikin kuka ta riƙe hannun shi da suke rawa kar. Cikin rawar murya ta ce, Hamma Yusuf, ka yi haƙuri don Allah ka bar ni. Hamma Yusuf, za ka ji min ciwo. Ko kashe ni kake son yi ne? Kai ya ringa kaɗawa cikin juya kai alamar a'a, da ƙyar cikin fisgar numfashi ya ce, Amrita, ni ne zan mutu. Wallahi zan iya rasa raina. Ya zan yi? Na gaza haƙuri, ki taimaki ɗan uwanki. Cikin share ƙwalla ta ce, ni wallahi ba na so, wallahi ni ba na son ka. Ka bar ni, ni wallahi tsoro kake ba ni. Jawo ta ya yi cikin rawar jiki ya ɗaura ta kan ƙirjin shi ya rinƙa ɗan buga bayanta. Yana shafa kanta har zuwa ɗan wani lokaci. Sannan ya dawo hayyacinsa, ita kam sai kuka. Can dai ya ji an fara kiraye-kirayen sallar magriba. Cikin ƙarfin hali ya ɗago ta daga jikinsa a hankali. Ya zo gaban miro ya ɗauko towel ɗinta. Ya sa ya kamo nata. Kafaɗa ta maƙale, ido ya tsira mata cikin rawar murya ya ce, so kike na sake ko? Jarababbiya kawai. Mamaki ne ya kama ta sosai, wai ita Hamma Yusuf ke cewa jarababbiya. Muryar shi ta ƙara katse ta, ki tashi ko na hau na miki abin da kike so. Da sauri ta miƙe ta zo bakin gadon ta tsaya daga kan gadon, shi kuma yana tsaye a gaban. Shi kuma yana tsaye a ƙasan, a hankali ya ware towel ɗin ya ɗaura mata shi a ƙugunta a hankali. Ya manna kanshi a tsakiyar ƙirjinta gami da sauke ajiyar zuciya. Can kuma ya ɗago cikin murtuke fuska. Ya ɗaura hannun shi biyu a kanta yana cewa, ke ma ba ki da kunya. Dole ne na hukunta ki. Ita dai sai hawaye. Ganin haka ya sa ta share ƙwallarta, ta sa hannu ta share ƙwallon. Cikin sanyi ta tsira mai ido. Cikin lumshe ido ya ce, hmm. Hannu ya kuma kaiwa ya shafa kumatunta cikin rashin sanin zance. Ya fito, ya furta, I love you, my Amrita. Yana faɗin haka ya juya ya nufi falo. Har ya je bakin ƙofa ya ce, ki shirya ki fito mu tafi. Ko na dawo? Bayan shi ta bi da ido a fili kuma ta saki kuka tare da cewa, wannan wace iriyar rayuwa ce, anya kuwa Hamma Yusuf yana da imani? Siket ɗinta ta ɗauko ta zura cikin share ƙwalla ta ce, Allah ya isar min, mugu kawai duk ya cakuɗe ni. Bayan ta fito ta same shi a falo ya zauna yana damƙe da mara. Yana ganin ta ya miƙe. Hannu ya sa ya kamo nata cikin sanyi ya ce, Amrita, marata ciwo take. Hannun shi na cikin nata suka isa gun motar bayan ya rufe gidan. Suna shiga ya ja, tana gefen shi ta kawar da kai, ganin haka ya sa ya jawo ta kaɗan. Ta ɗan matso shi, ba kunya ya zura hannun shi cikin rigarta. A hankali ta juyo ta kalle shi bayan sun isa gida ya yi fakin, amma kuma hannun shi na jikinta, shi ma ita ya tsira wa ido. Kai ta karya cikin muryar kuka ta ce, Hamma Yusuf, zan shiga cikin gida. Numfashi ya sauke cikin sanyi ya ce, to, na hana ki ne? Kallon shi ta cikin takaici. Sannan ya rufe ƙofa kuma wai na hana ki ne? Shi kuma ya kuma matse ta cikin sanyi ya ce, ki tafi mana. Ido ta ƙura mai, shi ma tsira mata idon ya yi, a ranta ta ce, amma lallai Hamma Yusuf ɗan duniya ne, bai da kunya. Kan hannun shi da yake ta mutsu-mutsu a cikin rigarta ta kuma kalla. Cikin sanyi ta ce, ka sake ni ka kuma buɗe min mota. Na riƙe ki ne? Ya tambaye ta cikin isa, a hasale ta ce, ni na gaji. Za ka sa min ciwo fa, kai ko a jikinka ma.
Cikin yamutsa fuska ya ce, wa ya gaya miki? Ai so nake ke ma ki ji irin azabar da kike jiyar da ni. In je in yi jinyar marata, ke ma ki je ki yi taki jinyar. Da ƙyar dai ta samu ta zille ta gudu cikin gida. Ai ko a daren ranar daga shi har ita ba wanda ya bacci. Shi ba abin da yake mai yawo a idon shi sai surarta, sha'awarta sosai take cinsa, ya kuma rasa dalili. Jin shi yake in bai mallake ta ba zai iya rasa ransa. Kwana ya yi a zaune, ita kam ta kwanta kam. Amma da ta ɗan motsa za ta ji jikinta yana mata ciwo. Sai ta tuna Hamma Yusuf, don sun yi tsami. Mamaki fal zuciyarta, ashe dama maza ba su da kunya. Ashe haka Hamma Yusuf yake kamar maye. Lallai kam zai gane ita ma tana da nata salon muguntar. A haka dai suka kwana. Kaka kuwa ashe gidan Adam ta je don Amira na naƙuda. Ai ko washegari da azahar ta haifi ɗanta namiji. Bayan sun dawo gida ne suka shaidawa su Nena. Maryam da Aisha kam suna ji suka shirya suka tafi tare da ya Rabi'u. Ba su daɗe da isa ba Haidar ma ya iso daga Yola, murna kam ba a magana. Adam ya haɗa 'yan ƙannen shi, ga Haidar ga Aisha ga Maryam ga matarsa kuma 'yar uwarsa ga kuma ɗan shi. Cike suke a falon sai hira da nishaɗi suke sha. A haka har aka yi magariba. Bayan sun dawo ne Aisha da Haidar suna zaune suna cin abinci a plate ɗaya. Haƙiƙa dama can shi Haidar yana jin Aisha fiye da ranshi a jikin shi. Ashe ƙanwar shi ce, dole uwa ɗaya uba ɗaya. Suna cikin hakan ne Yusuf kuma ya iso. Tun da ya shiga ya ganta, ya ji wani irin baƙin ciki ya tokare mai maƙoshi. Sosai ya ji zafi. Ya za a yi ta ringa fita unguwa ba tare da ta nemi izinin shi ba? Bayan ya karɓi ɗan ya yi mishi addu'a, cikin hikima ya tsira mata ido. Ya ko ci sa'a suka yi ido biyu, cikin murtuke fuska ya watsa mata harara. Ita kuwa baki ta murguɗa mai cikin tsiwa. Lips ɗin shi ya cije cikin isa ya ce, ke Amrita, taso mu tafi. A tsiwace ta ce, tare muka zo ne? Ni a gidan ɗan uwana zan kwana ehe. Ganin za ta ja mai raini ya sa ya fita a cikin mota yana son ya kira kuma bai da phone number ɗinta. A karo na farko a rayuwarsa da ya ji baƙin cikin rashin lambar wata a wayar shi. Can dai ya tuna ya kira Haidar cikin faɗa-faɗa ya ce, Haidar, wai ba ku ji na ce ta fito mu tafi ba ne? Kun wani ajiye ni cikin mota sai ka ce yaron gidanku. Cikin girmamawa Haidar ya ce, Hamma Yusuf, wallahi ta ƙi, tun ɗazu muke fama da ita har da kaka. Sai kuka ta saka. Rai a ɓace ya fito, ya dawo cikin gidan cikin faɗa ya ce, ke ki fito mu tafi. Cikin tsiwa ta ce, ba zan koma ba, ba zan tafi da kai ba, tafiyarka daban tawa daban. Kaka ce ta ce, don Allah Didabi, ka bar ta ta kwana cikin 'yan uwanta. Cikin fushi ya ce, ban amince ba, ba da yawuna ba. Adam ne ya kalle shi cikin mamaki ya ce, to biyaye, ka je zan dawo da ita anjima. A kuɓule ya ce, ke wato ban isa da ke ba ko? Ya yi kyau. Cikin fushi ya juya ya fita, sosai yake jin zafin fitar da take ba tare da izinin shi ba. Kai tsaye gida ya koma. A babban falo ya same su a tare suna ta hira. Cikin halin miskilanci ya wuce kicin. Gorar faro ya ɗauko mai sanyi wai ko zai ji sanyi a ransa. A can kuma yana fita ganin yadda ya fita a hasale ya sa Adam ya ingiza ƙeyarsu a bakin gate ya sauke su. Ya juya ya koma, su kuma suka nufi jikin gate ɗin. Suna zuwa bakin gate, mai gadi ya kafa ya tsare ya hana su shiga. Cikin mamaki Maryam take tambayar shi, a kan wane dalili za ka ce kar mu shiga? Wa ya sa ka ka hana mu shiga gidan? Cikin bin doka da umarni ya ce, babana ne ya ce kar na kuskura na bar Aisha ta shigo gidan. Cikin takaici da hassala Aisha ta ce, Hamma Yusuf ne ya ce kar ka bari na shiga gidan? I, shi ne ya faɗa. Ya ba ta amsa cikin takaici ta ce, ai ko bai min haka ba. Ai ko bai min haka ba na san nan ba gidan ubana ba ne. Ba sai ya tozarta ni ba, ba sai ya min korar kare ba. Daɗin abin mu ma muna da gidan uba. Hannun Maryam ta kamo cikin zub da ƙwalla ta ce, Maryam, zo mu koma gidan ya Adam. Ni gobe da sassafe zan yi sammako na koma Yola, gidan ubana. A hankali Maryam ta buɗe baki cikin jin zafin abin da Hamma Yusuf ya musu. Ta ce, Aisha, ai shi ma Hamma Yusuf nan ba gidan shi ba ne ba. Kai kuma Mati, wallahi ka buɗe mana ƙofa ko kuwa na kira ya Abubakar na gaya mai, kuma ka san shi sarai, wallahi horon sojoji zai maka.
Cikin sanyi ya ce, to ni ya zan yi? Umarni babana ya bani kar na bar ta ta shiga. In ko na bar ta a bakin aikina. Jin haka ya hassala su, cikin fushi suka tura shi suka shige. Suna shiga harabar gidan Aisha ta fara kiran Hamma Yusuf da ƙarfi. Yana sama gun Abba ya jiyo kiran nata. Tare suka sauko da su Usman, su Ummi da Nene da suke falon duk suka zuba wa ƙofar shigowa ido. Anty Sadiya da ta iso ba jimawa ita ko sai kallon Yusuf take cikin tuhuma. Shi ko cikin isa da ƙasaita ya murtuke fuska ya ringa tako step ɗin yana saukowa. Suna shiga hawaye shar a fuskarta. Ta isa gaban shi cikin muryar kuka ido ta zuba mai. Murya na rawa ta ce, "Na gaji, wallahi na gaji Hamma Yusuf. Na gaji da tozarta ni da kake yi. Don wulaƙanci da cin fuska shi ne za ka sa mai gadi ya hana ni shigowa gida? Ai ko ba ka min haka ba ni na san nan ba gidan ubana ba ne. Ai dama na sani a tsawon shekarun nan don ba ka san cewa ni ba 'yar gidan nan ba ce. Da ka sani na tabbata da ka daɗe da korata. Amma alhamdulillah, mu ma muna da gidan uba. Yanzun ka datse igiyoyin aurenka a kaina ka gani, ko awa ɗaya ba zan ƙara ba." Tun da ta fara magana da kuka ya tsira mata ido cikin murtuke fuska. Sai yanzu ya ɗaga mata hannu cikin tsawa ya ce, "Ya isa haka. I, ni na ce ya hana ki shigowa. Ko kina da abin yi a kai ne? Ki rufe min baki, ba na son rashin tarbiyyar da kika fita. Ba na son rashin tarbiyya da kika fita, wa kika tambaya? Da izinin wa kika fita? Wa ya ba ki damar fita? Ko zaman kanki kike yi?" Cikin fushi ya ƙara matso ta, "Yanda ba ki tambaye ni ba, dole haka sai ki koma inda kika fito." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.